Misbah, Episode 73, Episode na 73. Nan ya shiga nishaɗi cikin ransa, Allah Allah yake gobe ta yi ya je ƙauyen ya nemi mahaifiyarta cikin sirri su yi magana da ita domin ya samu natsuwa a ransa, domin idan ya je yanzu tana dab da tafiya gida, idan ta zo ta same shi da mahaifiyarta komai na iya faruwa. Don haka ya bar komai cikin ransa, ya bari sai gobe idan ta zo sai ya saci jiki ya je su haɗu. Da wannan tunanin ya wanzu cikin farin ciki. Washe gari hakan kuwa aka yi, sai da ya tabbatar direba ɗin da ya tura a ɗauko ta ya zo, sannan ya ɗauki mota ya nufi ƙauyen don zuwa binciko labarinta. Har ya isa ƙauyen, ya rasa wacce hanya zai bi. Nan take wata dabara ta faɗo masa. Bayan ya shigo cikin ƙauyen, ya zo ƙofar gidan mai gari ya ce, da Allah yana son ganin mahaifiyar Dr. Bahijja. Ta aiko shi ne ya karɓi saƙo a gurinta. A ruɗe Babu Andi ta fito cikin tashin hankali ta zo ta samu Faruk tsaye jikin motarsa. Tana ganin shi ta ce, ɗana lafiya dai, in ce ko dai wani abu ya faru da Bahijja ne? Cikin ladabi ya dube ta ya ce, Baba, kada ki ɗaga hankalinki, babu abun da ya faru da ita. Dama gurinki na zo, ina son ganinki, za mu yi magana da ki. Ni ne Alhaji Umar wanda take zuwa duba yaro na kan lalurarsa. Sai yanzu ta samu natsuwa ta tattara hankalinta tana sauraronsa ta ce, to ɗana, wace magana za mu yi da kai ne ɗana? Nan ya rusana ya ce, Baba, ina son zuwa na nan ya zama sirri, wanda na san idan Bahijja ta ji za ta iya nuna rashin jin daɗi. Ina son sanin Bahijja mata aure ce ko bazaura, domin ina son na aure ta ne, ina kuma son jin me yake damunta. A taƙaice dai ina son jin labarinku, daga ina kuka zo, domin ta faɗa min cewa ke mahaifiyarta ce, shine na janyo jiki na zo cikin sirri. Abu ɗaya zuwa biyu zan iya faɗa maka game da Bahijja, bayan haka kuwa babu wani abu da zan faɗa maka domin Bahijja mai sirri ce, tana son sirri, tsakanina da ita akwai amana. Yana da kyau ka yi haƙuri da son jan abin da ya zame mana sirrinmu. Na farko dai, Bahijja ba ta da aure. A yanzu haka idda take ba ta fita daga ciki ba, tunda tana ɗauke da ciki. Don haka bayyana mata kana son ta a yanzu zai zama haramu, dole sai ta sauka. Na faɗa maka haka ne don kada ta haramta gare ka. Sai na biyu, ni ba ni na haife ta da cikina ba, amma a matsayin uwa nake a gare ta. Waɗannan abubuwa kaɗai zan iya faɗa maka, amma banda wannan babu wani abu da za ka iya ji a tare da mu. Na faɗa maka ne don ka san yadda za ka yi, amma ina mai baka shawara da ka janye magana aure a tare da ita matuƙar kana son ku zauna lafiya. Ya buɗe baki da niyyar zai mata magana ke nan wayarsa ta fara ƙara, da sauri ya zaro wayar daga cikin aljihunsa. Sunan Hajiya da ya gani a kan screen ɗin ya sayi saurin ɗagawa ya ce, Hajiya, barka da gida. Cikin ƙaraji ta ce, Faruk, kana ina ne? Bahijja babu lafiya, kuma daga dukkan alamu haihuwa ce. Ka ganta nan sai cewa take a kira mata Babu Andi, ko kana kusa ka zo, ga mu mun fito za mu tafi asibiti. A ruɗe ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ku wuce asibitin, gani nan zan taho da Babu Andi ɗin. Insha Allahu gani nan yanzun nan. Jin wannan furucin ya tada hankalin Babu Andi, a ruɗe ta ce, ɗana, me ya faru da Bahijja ɗin? Don Allah ka faɗa min ko hankalina ya kwanta. Baba, ki kwantar da hankalinki, ina zaton haihuwa ce, domin Hajiya ta haka ta faɗa min. Yanzu kawai ki shiga ki fito sai mu ƙarasa asibitin mu same su. A gaggauce ta shiga ta fito tana addu'a akan Allah ya sauke ta lafiya. Cikin tashin hankali suka iso asibitin, da yake bayan ya kira Hajiya ya tambaye ta a wani asibitin suke, nan ta faɗa masa. Lokacin da suka ƙaraso tuni har an shigar da ita, sai dai yana zuwa yake tambayar ya ake ciki. Nan Hajiya ta faɗa masa har yanzu fa babu wani labari, tunda suka shiga babu wanda ya fito ya faɗa mana ga halin da ake ciki. Jan haka ya ƙara jan hankalinsa ya tashi, ne ya dinga kai komo. Ana cikin haka sai ga wani likita ya zo cikin gaggawa. Faruku yana ganin sa kai tsaye nufi inda yake ce, Dokto, don Allah a wani hali take ciki? Ya faɗa cikin ƙaguwa.
Nan likitan ya dube shi ya ce, "Ko kai mijinta ne?" Cikin sauri ya faɗa, "Eh, ni ne." Likitan ya ce, "Karka damu, insha Allahu muna sa ran haihuwarta nan da ɗan wani lokaci kaɗan. Yanzu haka muna son jini." Likita, mu je ka ɗauki nawa a saka mata idan har zai yi. Ok, babu matsala, za mu iya zuwa a gwada, amma kafin nan mu shiga ciki, ina son magana da kai. Ya wuce ya bi shi a baya. Kafin ya tafi ya juyo ya kalli Hajiya da Baba Anda ya ce, "Bari na je na bada jinina, amma don Allah ku ci gaba da addu'a Allah ya raba su lafiya da abin da yake jikinta." Yana gama faɗin haka ya juya ya bi likitan suka yi ciki. Baba Anda cikin kuka ta amsa da amin ya Allah. Hajiya ta ci gaba da bata baki akan cewa ki yi haƙuri, ba kuka za ki tsaya yi ba, addu'a ita ce gaba. Baba Anda ta ce, "To Hajiya, zan yi." Nan ta shiga mamaki da tunanin ganin yadda Faruku ya ruɗe akan halin da Bahijja take ciki, ko mijinta iyakar abin da zai yi kenan, gashi da kansa ya ce a ɗibi jininsa a saka mata. Kai, gaskiya Bahijja tana da masu sonta, komai a rayuwa idan za ka yi gaskiya a cikinsa, to lalle ba za ka taɓa rasa masoya na arziki ba. Kuma dama kyan hali irin na Bahijja babu abin da ba za ta samu ba a rayuwarta, saboda ita kowa da za ta zauna da shi da zuciya ɗaya take zama da shi. Nan da nan ta ji ƙaunar Faruku a zuciyarta, ta ji ya kwanta mata ya kuma burge ta, don haka za ta yi iya ƙoƙarinta ta ga bai samu matsala a kan Bahijja ba. Duk da kuwa ta san irin kafiyarta da tsatsauran ra'ayinta da babu mai iya canza mata. A can ofis ɗin likita, hankalin Faruk ne matuƙar tashi jin likita ya faɗa masa suna tunanin nan da wasu lokuta kaɗan idan ba ta haihu da kanta ba za a yi mata aiki. Don haka muna buƙatar saka hannunka idan yiwuwar hakan ya yi. Bai tsaya tunanin komai ba, ya nemi ya bashi ya saka hannun. Sai da suka gama komai ya je aka gwada jininsa aka ɗiba. Daga nan bayan ya ɗan huta kai tsaye masallaci ya wuce ya alwala ya shiga neman mata sauƙi akan Allah ya kawo mata sauƙi cikin gaggawa. Zaune yake cikin masallacin ya ɗaga hannu yana addu'a. Hajiya ce da Baba Andi bakin masallacin suna tsaye suna jiran fitowarsa domin ya faɗa musu ya je masallaci. Don haka suka taho cikin ɗoki don yi masa albishir. Suna tsaye suna hango shi cikin masallacin ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a. Ganin ya jima a haka, Hajiya ta gaji ta je bakin masallaci ta ce, "Faru, addu'a ta karɓi haka, maza ka zo, ta haihu da kanta." Jin muryar mahaifiyarsa ya ji wani daɗi ya kama shi. Bai iya juyowa ya kalle ta ba sai da ya mai da kansa ga sujada yana ƙara gode ma Allah. Duk abin da yake Babu Andi na hango shi, haka ta ji ya ƙara shiga ranta tare da ƙara ganin kimarsa. Jim kaɗan ya ɗago ya fito cikin sauri, fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Masha Allah, Hajiya, me aka samu?" Hajiya ta ce, "Ba su faɗa mana ba, amma maza mu koma kada su fito su gaba mana." Cikin munna suka juyo, ya kalli Babu Anda ya ce, "Babu, barkanmu." Cikin murmushi ta ce, "Barkanmu dai." Zuwan suke nan babu ya likita ya zo gurin tare da wasu nurse nurse guda biyu, ɗaya ɗauke da jariri a hannu. Da sauri ya nufi gurin nurse ɗin ya karɓi jaririn ya ce, "Doctor, me muka samu?" "Ranka ya daɗe, an samu ya mace," ya faɗa yana murmushi. "Masha Allah," ya faɗa, sannan ya kai ma bebin sumba, sannan ya mata addu'a kamar yadda addini ya tanada, sannan ya ce, "Doctor, ya maman bebi ɗin?" "E, an gama gyara ta ne, sannan kuma tana karɓar ƙarin jinin da ake mata. Ka san ta yi zuba jini sosai, kuma jininka ya daidai da nata, amma cikin ikon Allah iya jinin naka kawai ya wadatar da ita." Wani irin farin ciki ya kama shi ya ce, "Doctor, ina godiya fa, goron albishir ɗinka na musamman ne, ko kuma nurse nurse, ga naku goron." Nan ya saka hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi, bai san ko nawa ba ne, kowace ya bata. Nan suka shiga godiya haɗe da munna. Da ƙyar ya ba mu Hajiya da Baba Andi bebin nan suka shiga tsokanarsa, likitan da sauran sisters ɗin. Ana cikin haka sauran mata biyun suka ƙaraso gurin suna mai sanarwa likitan sun gama shirya ta za su iya shiga. Nan su ma ya ba su nasu kason, suka shiga munna da ƙare masa godiya.
Wani daɗi ya daɗa kama Baba Andi, cikin ranta ta shiga mata addu'ar samun nasara a rayuwarsa. Gaba ɗayansu suka nufi ɗakin. Kwance suka same ta, ta ɗaga idanunta sama tana tunani. Ganin Babu Andi ya saka ta tsananin farin ciki, ta ɗan datsa leɓenta ta ce, "Babu Andi, kin zo kenan?" Cikin fara'a ta ce, "Bahijja, an buɗe ido lafiya? Kai, Allah mun gode maka, sannu fa." Murmushi ta yi ta ce, "Yawa Babu Andi." Nan ma Hajiya ta yi mata sannu ta amsa, shi kuwa gogon hankalinsa yana kan jinin da ake ƙara mata, fuskarsa ƙunshe da farin ciki, yana ganin jininsa yana shiga jikinta, nan ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, ya ji wani irin sonta yana shigarsa,